Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce, babi na 15. A ɓangaren Abdulmalik ma tun yana saka ran kiran Iman, amma ya ji shiru, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba na rashin jin muryarta. Namba ta yake ta gwadawa, sai dai ta namba ba ta yi ba. Babu yadda ya iya, haka ya haƙura. Ya ce wa baban shi a sama mishi karatu. Tiket ɗin Indiya inda zai koma can ya ci gaba da karatun shi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa mominsa ba, ganin yanzu ya shirya daina komi, amma duk da haka ta ci gaba da mishi addu'ar shirya. Wata ranar Friday aka kawo mishi tiket ɗin, daɗin shi na murna ya ce, "Idan ka je Indiya ka je gidan abokinmu da ke zama a can. Na mishi magana zuwan ka, ya ce babu wata matsala. Tuni ya sama maka gurbin karatu a wata makaranta da aka buɗe ta watannin da suka wuce." Abdulmalik ya ce, "To daɗi, na ji daɗi sosai matuƙa wallahi. Bari na yi saurin, jirgin ƙarfe 9 zan bi, sai na sauka momi zan kira ku ga Indiya." Yana magana yana yan dariya saboda tsokanar momi ce yayi. Momi ta ce, "Wallahi Abdul, ka rena ni yanzu. Shikenan ka maida ni kakarka ko? To Indiya tun ina yar 16 years nake zuwanta, ni zaka gaya wa Indiya ja'iri kawai? Allah ya nuna mana ranar da zaka daina tsokana ta." Dariya ya ce, "Haba my mommy na, ai ko na yi aure ba zan daina ba. To in banda abin momi, barewa da wa take yin wasanta? To kin ga ai normal kawai momi, ba ko ba haka ba ne daɗi?" Murmushi daɗi ya ce, "Wannan haka yake my son. Yanzu mu je ni da momin ka za mu maka rakiya, har da auta Asma duk za mu je." Mikiya momi ta saka mayafinta ta ce, "Ni fa dama na shirya, auta tashi mu tafi." Asma ta turo baki cikin shagwaba da sangarta ta ce, "Kai gaskiya ku je, ba zan iya zama mota ba. Kuma shi ya Abdul ai duka na yake yi, shi har zan raka shi airport, ni ba ko kewar shi ba zan yi ba." A to dan ma ka ji, ta ƙara shi magana tana hararar shi. Abdulmalik ya lallaba daga bayanta ya muntsine ta har sau biyu. Ya ce, "Kika ce ba za ki yi kewata ba ko? To shikenan, ni ma in zan dawo baki sani yau miki tsaraba ba." Kuka Asma ta saka tana yarfe hannu sosai, ta ji zafin tsuma tsunkulin da ya mata. Dadi ya ce, "Mu je Abdul, rabu da auta, lokaci na tafiya." Fita suka yi harabar gidan, direba ya buɗe musu mota suka shiga. Kayan Abdulmalik ya saka a baya tukunnan shiga ya ja motar suka bar gidan. Suna zuwa airport din suka zauna zaman jiran jirgi. Ko minti 10 ba su ba jirgin ya sauka. Ban kwana musu ya shiga ciki suna ɗaga mashi hannu. Sai da suka ga tashin su tukuna suka dawo gida. A ɓangaren su baba ma alhamdulillahi, yanzu jikin shi yana samun sauƙi sosai. Faris ke kula da su, baya barin su da yunwa ko kishirwa. Baba kam sai dai yayi ta sakawa Faris albarka sosai, yake jin daɗin yadda yake kula da su. Su Saudat kullum a gidan Ilham suke yi ne, wani lokacin ma a can suke kwana, wani lokacin kuma Faris ya kawo su da kanshi. Duk da baba an samo mishi mai mishi girki da mai mishi wanki, kuma tare suke kwana, amma in su Saudat ba su zo ba duk sai ya ji kewa ta ishe shi. Yau ma kamar kullum suna zaune sai wasa suke yi Saudat da Islam da Mahafuz. Islam ce ta kalli Ilham ta ce, "Mama, wai yaushe ne Anti Hanan za ta dawo daga inda ta tafi?" Ilham murmushin yaƙe ta idan har yanzu bata daina damuwar rashin Hanan ba. Ta ce, "Ai ta kusa zuwa, kuma ta ce za ta kawo muku tsaraba da teddy masu kyau." Ihun murmura suka saka suna faɗin, "Ye, Anti Hanan za ta dawo mana da teddy manya da ƙanana, har ma da yar bebi duk za ta kawo mana." Yar dariya Ilham ta ganin yadda suke murna. Tashi ce za ta koma ɗakin bacin ta, ta ji ana kwaɗa sallama. Gabanta ne ya faɗi jin mai sallamar, ta san ko ba a faɗa ba Antin Faris ce ta zo. Jiki a sanyaye ya ce, "Amin wa alaikum salam anti, barka da zuwa, kun sha rana." Wani matsiyacin kallo ta bi Ilham da shi tukunna ta zauna ta ce, "Wallahi kin kusa barin gidan nan nan ba da dadewa ba, ma kira munafuka, sai an so magana kike wani sinne kai kamar wata ta Allah. To na kusa maganin ki nan kusa, munafuka, kin shanye min dan uwana, baya ko ɗaukar shawaran mu, yau ɗin nan sai na saka ki ya sake ki." Tana kai ƙarshen magana ta ciro wayarta ta danna wa Faris kira. Ita dai Ilham girgiza kai tai saboda ta ma daina damuwa da cin mutuncin da antin Faris ke mata duk lokacin da ta zo gidansu. Faris ne ya shiga gidan da sallama, turus ya tsaya dan ganin antin nashi da wannan ranar. Ƙarasowa ya zauna yana ƙarƙaro murmushi. Dole ya ce, "A'a anti, ke ce yau a gidan namu? To sannu da zuwa, ya gida, ya yaran, ina su kaka?" Hararar shi ta ce, "Lafiya lau muke, tun da dai kai yar gwal ɗin naka ta hana ka zo ka ganni. Kuma Indiya har ciki ɗaya muka fito da kai, uwa ɗaya ta bamu nono muka sha muka rayu, kuma uba ɗaya ya yanka mana ragon suna. To ka saki wannan ƙanjamammiyar matar taka yanzu nake so, ba sai an jima ba." Faris ya ɗago cikin tashin hankali yake kallon yara tashi ya ce, "Ban gane ba anti, in saki matata? Wani abu ta miki ne da kike so na sake ta?" Kukan ƙarya anti ta soma ta ce, "Tunda na zo wannan munafukar take zagi na.
Ko ruwa ta ce ba ta bani tunda ba gidana bane, baka cin mutuncin da ta yi min ba. Kamar ta samu 'yarta, to ya zama dole ka sake ta ko kuma babu ni babu kai har abada. To fa, kun ji wani sabon makirci a wajen antin Paris. Cikin tashin hankali Paris ya ce, "Anti, wannan wani irin magana ne haka? To ni dai ma na tabbata Ilham ba za ta iya zagin ki ba. Ko ta hana ki ruwa, ke ce ma in kika zo kike cewa ki ta zaginta, amma dan tana ganin girman ki ba ta ko daga kai ta kalle ki. Yanzu kuma ki ce dole sai na sake ta, har kuma da mummunan kalma? To ni gaskiya ba zan iya sakin matata ba, ina son ta. So kike in kin zo kina zagin ta take rama, hallau ki ji daɗin zuwa ki baza ta? To ba zan iya bin umarnin ki ba, na saba wa Allah. Duk da saki halak ne, amma Allah baya son shi, shi yake so ni na yi. To gaskiya ki yi haƙuri, ni babu wanda zai raba ni da matata. Ko zan zaga duniya ba zan samu kamar ta ba. Yarinya na miki kawaici da kara da girmamawa da mutunta, duk saboda kina yayata shine kike son na wulaƙanta ta komi? To gaskiya ba zan iya ba." Ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai ya je inda Ilham ta durƙushe tana kuka. Ya tashe ta ya ce, "Ki yi haƙuri Ilham, kin ji? Babu wanda zai raba ni da ke har mutuwar mu insha Allah. Na san kina haƙuri, amma ki ƙara akan na da, wata rana sai labari." Hannu biyu anti ta ɗaura a kai ta ce, "Na shiga uku, shikenan ta ƙara mallake min ɗan uwana. Wallahi dole na je na karya asirin da aka maka, ban ga ta zama ba. Wannan wace irin yar matsafa ce ka samu haka? To ko tsamiyar madu ce a kanki sai na fidda ki daga gidan nan." Tashi ta ɗauki jakarta ta wuce daga gidan tana zagin Ilham da aibata ta. Faris ɗaki ya kai Ilham jin jikinta da zafi, zafin zazzaɓi. Kwantar da ita ya ɗauko magani ya bata, cike da tausayi yake bata maganin. Kafin minti 2 3 zazzaɓin ya gama mata jiki. "Ya salam," Faris ya furta a sanyaye. Ya ce, "Ki yi haƙuri Ilham, babu mai raba ni da ke ko shi waye. Allah ya baki lafiya. Haka kawai ta zo ta jagula min lissafi, ina murna jikinta yayi sauƙi kuma ta sasar mata da ciwo. Sannu Ilham." Yau Iman ita da uwar ɗakinta aka soma faɗa. Balarabiyar ta ce mata ta je ta yi wanka ta huta saboda yau sun yi baƙi kuma ta sha aiki sosai. To ita Iman bata gane me take faɗa ba, sai ta kira wayar Shamsiya don ta faɗa mata me take nufi da wannan maganar, amma sai aka yi rashin sa'a bata ɗauka ba. Kin tafiya ta ta zauna abinta. Balarabe ta dawo daga ta ga Iman zaune sai wani cin magani take sosai, abin ya ɓata mamaki ganin bata tafi ba. Ƙarasowa ta inda take ta ce, "Iman, anar gulhurihi sauyi turawashi. Iman, na ce ki je ki yi wanka." Haushi ne ya kuma kama Iman, nan ta soma surfa ruwan masifa tana faɗin, "To in ma zagi na ke, wallahi baki zagi banza ba, dan ba wani abun ba ne na rama kayana. Sai faɗa min abu ɗaya kike yi tun da na gama aiki na gaji, ai sai ki bari na huta. To baki isa baki takura min, yanzu zan bar miki gidanki dan ba zai yiwu dan ina ƙarƙashin ki kike zagi na ba." Miƙewa ta ta fice a kicin ɗin tana ci gaba da faɗanta. Ita ko Balarabiyar baki ta sake take kallon Iman. Ita dai bata san me take cewa ba, amma da alama magana da take yi ranta a ɓace yake. Binta ta yi har ɗakin ta, ganin ta yi tana haɗa kayanta, har ta saka abayarta sai huci take yi. Da sauri ta amshe jirkar kayan Iman ta ce mata me aka mata, ina za ta je take haɗa kaya. Amma Iman ta haɗe gidan sama da ta ƙasa ta koma gefe. Balarabiyar kayan Iman ta ɗauka ta tafi da shi ɗakinta. Iman na binta tana ta bata kayanta, ai ba ita ta siya mata ba. Tana shiga ɗakinta ta kira nambar Laraba tana faɗa mata ta tambayi Iman, ga tana tana haɗa kaya kuma da alama ranta a ɓace yake. Ta mata magana. Laraba ta ce a bawa Iman wayar. Mika mata ta yi ta ce, "Iman, kallama Ummul Nasi fi jawali. Iman, ki yi magana da maman Nasi a waya." Iman wayar ta amsa ta kara a kunne ta ce, "Hello mama, kuna lafiya? Ya gida, ya yau?" Laraba ta ce, "Lafiya lau Iman, me aka miki kika haɗa kaya zaki fito waje? Ko laifi ta miki uwar ɗakin naki?" Iman ta faɗa wa Laraba abin da Balarabe take faɗa mata. Dariya Laraba ta ce, "Kai wallahi ke da yarinyar nan kin faya rigima. Ba fa zagin ki tai ba, cewa ta ki je ki wanka sai ki huta. Ta ce min wai baki kuka yi." Murmushi Iman ta ce, "To mama, ni ina na sani, na ga tana ta maimaita min kalma ɗaya ne. To shikenan, bari na je na yi wankan sai na huta, dare ma yayi." Laraba ta ce, "To shikenan, ba ta wayar sai na faɗa mata baki fahimci me take faɗa ba." Mika mata wayar ta nan Laraba ta faɗa mata yadda suka yi da Iman. Tana kashe wayar ta kalli Iman tana yar dariya, ita ma Iman dariyar ta yi. Sai yanzu ma ta ji abin da ta yi ya bata dariya. Rungume ta Balaraba ce tana bubbuga bayanta ta ce, "Ya Iman, ana uhubbik katiran. Iman, ni ina son ki sosai." Murmushi Iman ta tukuna ta ce ta gode, nan ta fita ta je ta shiga toilet ɗinta don yin wanka. Allah Allah take yi ta gama ta zo ta ba wa Hanan labari su ma su yi dariya. Shamsiya ta haɗa su a waya, na aka kira Iman ita ma aka haɗo ta. Tana dariya ta ba su labarin ka tobarar da ta yi, ai kuwa suka ringa mata dariya. Sultana ta ce, "Ke ni ba tun da na zo gidan nan yar Balarabiyar nake ce min take yi Ya Hauwana. Ni kuma sai nake amsa, ashe ba sunana ba ne mai kyau. Sai da Shamsiya ta ce na daina amsa, ma'anar Hauwana dabba ake nufi. Wani baƙin ciki ne ya kama Iman, ta ce kan buhun gyatumar uwar uban da ya ɗaura wa uwarta aure, me yasa baki faɗa wa uwarta ba? Wallahi da na san haka za a faɗa miki da ban janyo ki mun zo ba. Kafin ka ce mi, tuni Iman ta saki kwa tana zagin yar Balarabiyar Sultana da tsine mata, saboda bata iya jure zagi a Sultana. Ko waye kai sai ta gyara maka zama. Da ka taɓa Sultana gara ka zage ta, zai fi maka da ka taɓa Sultana. Haƙuri suka bata, Shamsiya na mata dariya. Sai da Sultana ta ce, Iman, ki yi haƙuri mana, ai mamanta ta zane ta kuma ta ce kar ta kuma ce man haka. Kin ga yau da jiya bata faɗa min ba, kamar tsoro na ma take ji. Ba na son kina kukan nan yanzu sai ki taso mana da damuwa. Haka dai suka ci gaba da hirarsu har Iman ta daina kukan, suna ta labaransu. Ganin dare yayi sosai, kusan ƙarfe 1 sai suka yi sallama, kowa ya kashe kira. Ganin dare yayi sosai ne kusan ƙarfe 1 sai suka yi sallama, kowa ya kashe kiran. Yau su Hanan suka ci wata 10 za su je gida su huta tukunna su dawo. Sosai suke murna ganin an ba su kuɗin su, kawai mai mota suke jira ya zo. Bayan sallar la'asar sai mai mota ya zo ya ɗauko su Hanan, ya ɗauki su Iman tukunna ya biya ya ɗauko Hanan. Ai kuwa suka rungume juna suna mai farin cikin ganin junansu. Yana zuwa unguwarsu ya sauke su, suka biya shi suka yi cikin gidan. Da ihun murna Shamsiya ta tare su tana faɗin, ye ga su Anta Hanadi sun zo, sannunku. Su ma cikin farin ciki suke amsawa. Su Iman suka shiga gidansu, su ma su Hanan suka yi sama. Da sallama suka shiga ciki, Mama Rayya ta musu barka da zuwa. Hanan ta gaishe da Mama Rayya tukunna ta miƙa mata kuɗin aikinta. Baki a washe Mama Rayya ta amshi kuɗin tana faɗin, Mama Allah to masha Allah, to ku je ku ci abinci ku huta, idan za ki koma sai ku je kasuwa ke da Shamsiya ku siyo abin da baku da shi. Shamsiya ta ce, kai mama, gobe ne fa za mu je kasuwar, ki ba mu kuɗin tunda kin ce gobe za ki je biki, mu kuma daga an yi sallar isha'i za mu tafi. Mama Rayya an ga kuɗi, jin abin da Shamsiya ta faɗa sai ta haɗe da ta ce, wai me yasa baki jin magana ne? Ubanki ya nemo mata kuɗin ne? Iye, to ba za a ba da kuɗin ba, idan kika sake sai na miki duka, in kuma in kina shiga min labari akan Hanan, tashi ni ku bani guri, shashashin banza kawai. Ita dai Hanan bata ce komai ba, gajiyar da ta yi ma ta ishe ta saboda sai da ta ci uban aiki tukuna ta taho. Shamsiya ta kama hannun Hanan ta ce, Anti Hanadi, mu je mutum sai son kuɗi kuma ba bashi ba. Mama Rayya ta ɗauko gorar ruwan da ta sha ta jefa wa Shamsiya tana faɗin, kin ga in na kama ki zaki sani. Dariya ta ja Hanan da sauri suka wuce. Suna fita Mama Rayya ta yi dariya har da cewa ta ce, yarinya, wannan kuɗin ko riyal ba za ki gani ba, jari ma zan ƙara a kai. Waya ta ɗauka ta danna wa wani namba kira, ana ɗauka ta ce, hello Abida, ki tura ɗanki ya zo ya karɓi kuɗin sai ya zo min da kayan. Ban ji mai ɗaya ɓangaren aka ce ba, sai ta ce to shikenan sai ya zo ɗin nan, ta kashe wayar kiran wayar. Su Hanan suna shiga ɗakin su, zama suka yi, Shamsiya ta kunna musu kallo. Abinci Hanan ta zubo musu ta ce, to yar kallo, ki zo mu ci abinci. Juya ta ta gyara zama suka ci abincin. Suna gama Hanan ta wanke kwanon ta dawo suka ci gaba da kallo. Ita dai Hanan in dai ta yi shiru to su baba take tunani a ranta. Haka ta kauda tunanin ta mai da hankalinta ga kallon. Siman suma daga zuwan sai Laraba ta amshe kuɗin ta ce, ku zo mu je mu ci abinci. Wannan kuɗin naku ajewa zan ke yi har sai na tara kowannen ku jika 15. Sai kuma ake tura a iyayenku. Murna suka yi jin an ce za a tura a iyayensu. Ta ku Laraba ganin ta ɗauke hankalinsu sai ta shige ɗakinta ta bar su a nan ɗakin. Iman ta ce, ke idan mun je gidan su Hanan mu ce Shamsiya ta kai mu kasuwa a buɗe mana WhatsApp a wayoyinmu har da Hanan ma. Sultana ta ce, to shikenan, Allah ya kai mu goben in mun je kasuwar sai a buɗe mana. Iman cikin jin daɗi ta ce, amin ya Allah. Nan suka ci gaba da cin abincinsu suna yar hirarsu har suka gama. Washe gari bayan sallar isha'i Shamsiya ta zo wajen Mama Rayya don ta bata kuɗin da za su yi siyayyar abin da suke so. A hankali ta zauna tana kallon Mama Rayya da ta haɗe rai. Murmushi ta idan ta san maman nata ba dai shegen son kuɗi ba. Inda kuɗi ya shigo hannunta to fa ba ta ƙauna ya tafi. Shi yasa da ta ga Shamsiya ta haɗe rai don kar ta ce mata ta bata kuɗi. Shamsiya ta ce, mama, ki ba mu kuɗin za mu je hoshe mu sayo abin da ba mu da shi. Kuma kin ga Hanan gobe za ta koma Balarabiyarta, tana ta kiranta a waya wai yaushe za ta dawo. To shine na ce bari na zo ki ba mu kuɗin mu je na raka ta ta siyo abin da ba ta da shi. Ni ma sai ki bani na siyo abubuwan da nake so. Kin ga jibi zan koma ni ma fa. Mama ya ta harari Shamsiya ta ce, wato so kike na baki kuɗi ku je ku yi ta siyan banza da wofi ko? To ba zan bayar ba, wannan kuɗin tuni na siyo kayan da nake so da su. Idan kuma ke kika haife ni sai ki zo ki kwata, na ƙarfi ne.
Ai na ji kina cewa baban kuwa na hana Hanan kuɗi. Da kika gaya mashi kin yi magani na kike gani ko? To ko shi uban naki ba wata ƙaniya ba ne wallahi. Bai isa ya samun ido akan Hanan ba tunda ita ɗin diyar ƙanina ce. Ba mu cewa yar uwar shi ce a garin nan. Za ki tashi ki bani guri ko sai na make ki banza shashasha kawai. To ma sauraro, a nan za mu dakata. Domin jin ci gaban labarin su Hanan, sai ku biyo mu a feji na gaba. Ni Mami ba nake cewa mu wani lafiya.